أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwa musulmi, ne muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai tsarki kuma gaisuwa yardajjiya a wurin Allah, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Asabar 17 ga watan Jumadal Ula, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447 ko, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Julai, 8 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gabatar da wannan ɗan takaitaccen bayani zuwa ga al'ummar musulmi a ko'ina suke faɗin ƙasar nan da ma ƙasar Nijar da sauran maƙwabtan ƙasashenmu da ma ƙasashen musulmi waɗanda suke cikin irin yanayinmu. Wannan ba wani abu ba ne face jaje ga al'ummar musulmi irin abin da ke faruwa gare mu. Ana kashin mu dare da rana, wasu ƙauyukanmu ma an tayar da su gaba ɗaya. Mutanen sun tarwatse, wasu sun yi gabas, wasu sun yi yamma, wasu kudu, wasu arewa. Amma kuma ga duniya ana faɗin cewa musulmi na nan Najeriya suna kashin Kirista, wanda ko alama duk wani mai son gaskiya, wani adali ya san da cewa lamari ba haka yake ba. Sannan abin kunya ne ga ƙasa irin ta Amerika wadda ke tutiya da cewa tana da labaran sirrura na ƙasashe, a ce sun buɗe baki sun faɗi irin wannan maganar. Alhali yau a jihar Sokoto misali, ba ka tafiya kilomita 20 gabas ko yamma ko kudu ko arewa face hannunka ga gaba. Mutanen nan babu daren da ba su shiga wani ƙauye su kashe mutane, su ƙasƙantar da mutane, su yi abin da ransu ke so kuma su fita, gobe kuma su dawo su ci gaba su ɗora inda suka tsaya. Akwai waɗanda suke ma fyaɗe, uwa na kallo ana wa ɗiyarta fyaɗe, ɗiya na kallo ana wa uwa fyaɗe, miji na kallo ana wa matar shi fyaɗe.
Babu irin nau'in ƙasƙancin da ba mu gani ba. To ine muna jaje da irin wannan ƙaddara da kuma wannan mummunan yanayi wanda muka shiga, tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi ne mai ƙarfi kuma shi ne mai iko da ya kawo muna ƙarshen wannan ibtila'i. Ina roƙon Allah ya sa mu wayi gari na Isa, na Sabon Birni, na Gwaranyo, na Wurno, na Raɓa, na Tangaza, na Gudu, na Binji da na Silami, na Shagari da na Kebbe da na Yabo da na ko'ina. Muna zaune cikin kwanciyar hankali kuma cikin ni'imar Allah. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda aka kashe da ya karɓi shahadarsu, waɗanda aka raunana kuma Ubangiji Allah shi ne mai sakayya, gobe ƙiyama ya ƙwata musu haƙƙinsu. Sa'an waɗanda suke raye cikin tashin hankali, wasu an ƙona musu gidaje, wasu an ƙona musu dukiyoyi, wasu an hana musu noma, duka ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya isan musu, sa'an nan ya ƙwato musu haƙƙinsu gobe ƙiyama. Bugu da ƙari, ina ƙara kira ga al'ummar musulmi da cewa mu ƙara mai da lamarinmu zuwa ga Allah. Al'ummar da duk ta mai da al'amarinta zuwa ga Allah, insha Allahu za ta samu nasara. Maimakon mu dubi wani, a'a, mu koma mu yi ta azumma, mu yi ta addu'o'i, mu yi ta salloli, muna roƙo Allah ya kawo muna da wannan bala'in. Saboda muna dai gani waɗanda su ne manyanmu, shugabanninmu, abin bai ko dame su ba. Su suna can sha'aninsu na duniya da jin daɗinsu ya ɗauki hankalinsu. Talaka ne cikin wahala, talaka ne cikin tashin hankali, talaka ne cikin fitina. Su da iyalinsu kullum sai ƙara nutsiya suke cikin jin daɗi. To wannan mun san da cewa akwai shari'a ƙiyama. Babban abin da ya kamata mu ɗauka shine mu riƙe Allah, mu roƙe shi. Yana da sunaye masu kyau waɗanda da kanshi a cikin Alƙur'ani mai girma ya hore mu ya ce mu kira shi da su. Sannan a gurare da dama cikin Ƙur'ani yana cewa mu kira shi ya karɓa muna. Sannan a hadisai da dama ya ba mu addu'o'i waɗanda insha Allahu ta'ala za mu samu lokaci mu riƙa karantar da waɗannan addu'o'in ɗaya bayan ɗaya, waɗanda addu'o'i ne na kariya. Ya zamanto miyagun ko sun shigo ba su iya taɓa kowa ko ba su iya aikata komi. Ya zan in sun shigo ma garin za su ga ba kowa ciki.
Ga mutane na kallon su, amma kuma su ba su ganin mutanen. Duka insha Allahu ta'ala a hankali a hankali za mu fito da wani program wanda muke karantar da irin waɗannan addu'o'in domin ceto 'yan uwanmu musulmi daga irin wannan mummunan hali na ibtila'i wanda ake ciki. Ina roƙon Allah ya tsare al'ummar musulmi a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Mutanen Zamfara ya zan suna yawatawa ko'ina babu fargaba. Mutanen Katsina suna yawatawa ko'ina suke so cikin Katsina babu fargaba. Mutanen Kaduna, mutanen Naija su ma suna zagayawa ko'ina cikin biranensu babu fargaba. Haka ma mutanen Kebbi da sauran jihohin musulmi, ya zan ko'ina ana mutum yana da ‘yancin ya zagaya ba tare da yana fargaba na cewa ga wani wanda zai zo ya mishi ta'addanci ba. Haka ma ya zamanto a ko'ina kake, Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, Katsina ne, cikin ƙauye kake, cikin daji kake, ya zan kana da kwanciyar hankalin da za ka kwanta ka yi bacci ba ka tsoron kowa in ba Allah ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tsare mu kuma ya ƙara ma rayuwarmu albarka, sa'annan ya ƙara taimakonmu. Wannan yanayi da muke ciki na rashin tsaro da yanayi na yunwa da yanayi na ƙarshen zamani, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya tsare mu na iyalanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance muna maga'isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.